Da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Boshe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu ku lalube mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku yi tozali da abubuwan da muke dorawa. Kuma kamar da kuke gani, ga mu a cikin wannan kasuwa ta Taranci. Kamar da muka alƙawaranta muku cewa za mu kawo ziyara wannan kasuwa ta Taranci, to ga shi dai mun zo wannan kasuwa ta Taranci, kuma ga mu tare da mai gayya mai aiki, shugaban wannan tahiya tamu ta mahalba. Amma dai an ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Sarki, mune maka barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Sarki, da farko za mu so mu ji tare da wa muke.
Kana magana da sarkin bindiga na Taranci Local Government, wanda yake ƙarƙashin tahiya hakimin Taranci Local Government, shine Alhaji Abashi Abdulkadir.
To sarki, wannan tasha tamu mai albarka da ta so ta zo ta tattauna da kai, ta zo ta tattauna da kai ne kan abin da ya shafi farauta ko a ce halbi, yadda wasu suna kyama abin, ana kallon mahalba 'yan daba ne, ana kallon su 'yan sara suka ne, 'yan kwacen waya ne, suna taimaka ma bandit. Idan aka ce halbi, sarki, a matsayinka na sarki wanda ke sarkin bindiga, me zaka ce game da abin da shafi halbi?
To, wannan wani al'amari ne wanda kowa ya san shi misali. Saboda ita hudar rayuwa, ko me kake yi sai ka samu tsokaci cikin wannan abu. Ko da ba irin wannan sana'a ta mu ta warauta ba. Tun da ma can a ba wai yanzu ba. Tun da can a lokacin ma da aka yi kyamar tambare, yanzu mutane sun gano cewar abu ne wanda yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda mun gani cewa da yawa waɗansu ɓata gari ne ba za su shigo cikin mu kuma mu karɓe su mu tai tare da su, ana kyamasu, ana kyamasu, taimako na Ubangiji za a ga sun koma mutane sosai na yau. Saboda haka mu warauta wani abu ne wanda mun ɗauke shi na sosai, wanda gaskiya alhamdulillah muna jin daɗi akan wa'annan abubuwan, saboda ko ba komai akwai yawancin mutane da dama wa'anda in ba ta wannan hanya ba, ba za mu san su ba, ba za su san mu ba. Misali, kamar kaga ni nan Caranci Local Government nake, wanda ke riƙe da sashen sarkin bindiga na Caranci Local Government. Kaga idan ka koma ni local government, muna da Shehu Lami. Yawwa, bayan haka idan ka ce Binda, muna da sarkin bindiga wanda muna tare da shi hudodi duka in za a yi za mu neme shi kuma ya zo mu huɗu. Kankiya muna tare da irin su Alhaji wannan, su yawan su Alhaji Sanusi, dukka dai da sauran mutanen mu, wanda waɗansu mutane ne ma wanda wani baka iya gane cewa in ba ta haka ba ya za ka maka haɗu da shi. Misali, in ka tafi duniya da dama kamar irin su Kano, Gombe, ina ne, duka muna da mutane ɗimbi wa'anda ba za mu iya in mun ce za mu ambace su nan za mu ɗauki lokaci saboda
Sarki, tunda an yi maganar sarauta ta halbi, a ce ita wannan sarauta an gada ne koko an nema ne, koko ya aka yi aka zama sarkin bindiga na jihar Taranci, na ƙaramar hukumar Taranci?
Lallai na gaje ta ne da babana hakika, wanda babana shi ne ya riƙa ta ƙarni na ɗaya, ni ne na zo na biyu. Bayan haka kuma wayo har kullum ina a ƙarƙashin tahiyar tashi, saboda ko me zan yi kuma kowa nake tare da shi ina ƙarƙashin wannan aƙidar tashi da kuma wannan wadda ya tashi misali.
To sarki, ka san duk inda aka ce sarauta ko kuma wani abu muhimmi, zaka ga akwai nasara, akwai kishiyar nasara, wato ƙalubale. Sarki, daga lokacin da aka samu wannan sarauta ta bindiga na ƙaramar hukumar Taranci, akwai nasarori da za a iya tuna wanda aka samu?
Sosai ma kau, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, saboda ko a hudar mu ta daji muna hulɗa da mutane ƙwarai da gaske, kuma duk inda aka ce wani, to za a ga mutane da dama sun ba da goyon bayan su akan wannan al'amuran. Saboda ko da daji mun hita, saboda waɗansu suna ji ana sarkin bindiga, sarkin bindiga, ai ba san mene ne sarkin bindiga ba, illa iyaka za su ɗauka cewa ai rawanin da aka ɗora ma da mene ne, je kai rawanin da aka ɗora ma ɗan, amma ai akwai wani abu wanda yake dalili na wannan abu Aha.
wanda za a gane cewa sarkin ne.
To kuma shi wannan abu ne wanda sai an tafi can inda ya kamata a yi shi, sai a gwada mutane cewa akwai shi.
To kenan in na fahimci sarki, har yanzu dai sarki, duk da wannan uban rawani da aka kinkima ma sarki, sarki bai haƙura da zuwa bakin ruwa ba. Har yanzu in ta kama sarki aka ba shi gici, kila a gane sarki ne.
Ayo, kuma wannan daɗa mu ai ba ma kai adadin ma da za mu sare ga cewa za mu zanna mu huta ba. Ina Ai yanzu muke ganin cewa daidai lokacin da za mu shiga daji.
Na'am. To sarki, a ɓangaren ƙalubale, ka san an ce akwai nasara, akwai kuma kishiyar nasara, ƙalubale. Akwai ƙalubalen da aka fuskanta daga lokacin da ka tsinci kanka a matsayinka na sarki zuwa yau da muke wannan magana?
To ai ita hudda, ko da ba a ce sarauta kake yi ba, ko ma me kake yi, ko a gidanka sai ka samu kalubalanta. Sai dai ni ita rayuwa dole duk abin da zaka gani sai ka ɗauka cewa wannan abun kamar ma Allah al'amarin shi kawai.
Jarabawa ce.
Ai jarabawa ce, wannan gaskiya ne.
Na'am. To sarki, kafin mu nisa a cikin shirin, sarki, ka iya tuna cewa da ina da ina da ina ƙafarka ta taka farauta, ƙasan nan da wajen ƙasan nan, koko garin nan da wajen garin nan?
To gaskiya waɗansu in ka ce sarkin bindiga, wasu sun san waye, wasu kuma ba su sani ba, sai ka ce musu Altina kamar sauran mutanen duniya. Kamar in na koma Kwatano, in ka ce sarkin bindiga, wani ma bai san waye sarkin bindiga ba, amma da zai ga huske to zai gane waye ke magana. Amma in ka ce irin su Kwatano, irin su Chadi, irin su Maraɗi, Nijar haka, to waɗansu wanda zai gani zai ce eh, wancan wani ne, kuma ya san waye, kuma ya san mene ne aikin shi. Da akwai inda za ka je, in ka ce ma Altinan ba za a gane, za ka kira sojan daji ko ga farauta. Allah, tunda a lokacin na a dare ɗaya zan iya kashe gada zuwa Batsiya. Allah, zan kashe abin da ya kai darajar 15 gari yaran kwanta i wallahi, tsakanina da Allah.
Sarki, tunda wannan shirin namu yana tattaunawa ne kan abin da ya shafi mahalba, kuma ana ganin cewa wani lokaci kaman mahalba suna da rawar ganin da za su iya takawa akan wa'annan matsaltsalin da suke faruwa. Kana ganin a matsayinka na sarki, misali a ce ko gwamnati ko masarauta ko wasu masu ruwa da tsaki cikin harkar tsaro su baka goron ga ya ce, "Sarki, muna so ka yi wani tim da mutanenka," kana ganin akwai rawar ganin da za ku iya taka kan abin da ke damun al'umma?
To mu da za mu iya takawa, lalle muna da ba da goyon baya. Misali, goyon bayan da za mu iya badawa shi na farko dai, sarkin bindiga ba ma'aikaci ba ne na gwamnati wanda za a ce jami'in tsaro ne, amma zai iya ba da goyon bayan shi na wasu abubuwan misali. Amma idan aka ce jami'in tsaro, to duk mutumin da aka ce mafarauci ba ma'aikacin gwamnati ba ne ba, amma zai iya ba da gudunmawar shi hakika cikin tafiyar gwamnati ƙwarai da gaske.
Iya Abin da zai iya yi.
Eh, zai iya yin wani abu ƙwarai da gaske. Abin da ya shahi irin kaman ba da wani labari wanda ba na sharri ba misali, saboda abu ne wanda bai yiwuwa ka je ka ce za ka ba da wani labari wanda yake na sharri ne ko na wani abu misali. Yawwa, kamar ba da gudunmowa cikin wasu abubuwa wanda a iya karuwa, saboda mu ta yi ƙungiyar mu, kowa ya sani ƙungiya ce wadda take ta karuwa, saboda duk wanda ya shige ta na san in bai karu da wani abun ba, zai karu da wani abun dole, insha Allah rabbi, insha Allah rabbi.
Sarki, tun da ka yi magana cewa ita wannan harka ka gada ne kai ma daga wurin mai gidanku, to kana ganin gadon ya tsaya wurinka ko 'ya'ya da jikoki kai ma kana so su gaji wannan harka?
To ba zan iya yanke ma hukunci ba, saboda duk abin da aka ce abu cikin gida yake, to wannan abin ko da ka yanke hukunci, yanke hukuncin ka ƙarami ne, saboda ai baka iya gane abin da Allah zai yi, saboda kai kanka baka yi tunanin zaka zo wannan adadin ba. Saboda haka shi wannan ba wani yankan hukunci da zaka yi ma wani abu wannan abun, amma kamar yadda kake tunanin ka gaji babanka, to kai ma akwai wanda yake tunanin wa zai gaje ka. Kaga ba za ka iya yanke hukuncin komai akan wannan abun ba.
Sarki, a cikin farautun da kai, an sani cewa mafarauci akwai abubuwan da suke nishadantar da shi. Wani zai yi halbi, kila ya kashe wani nama, kila naman ya taɓa bashi wahala, amma aka yi karo kuma shi ma naman ya faɗi. Sarki, akwai naman da zaka iya tunawa wanda kila kun yi dragging da shi, amma Allah baka nasara, wanda har yanzu in ka tuna kana jin daɗin wannan abu?
Eh, ba so ɗaya ba.
Ina misali?
Eh, akwai, ba zan manta ba, a gandun Kainji.
Ina ne gandun Kainji?
In ka tafi can kayata, ka san Kainji wannan ta Neja?
Na san ne, eh, Kainji na
To alhamdulillah, wata rana an kwana ruwa, gari ya waye, ba mu yi farautan ba da dare. Mun to muna dan sharanin safiya haka. Na zo na tada wani mesa ya kama wani gada. Wallahi mesan nan wanda muna tare da shi yare ne bakan bare ne, ya ce in halbe shi bindiga, na ce mishi a'a, zan sare shi da adda.
Me yasa irin katon macijin nan?
Eh. Na zo in sari mesan nan, mesan nan da ya tado bindi, na kwanta ya laule wani icce da shi. Allah da ya ja iccen nan sai Wallahi na yi mamakin wannan abu oba. Iccen nan ya fi ni ƙarfi nesa, amma na ga yana gunta iccen. Allah, na ga yana gunta.
Ya kare.
Yana kare da shi.
Wannan jan da ya mai.
Wannan jan da ya mishi. To wannan lallai ya bani mamaki ƙwarai da gaske.
To sarki, wannan mesa an ci ta koko da aka hakura an ƙyale ta?
Na ci wannan mesa, tun da bayan nan na sa bindiga na halbe ta, na yanka ta. A gadar da ta haɗa ma ko kaɗan bata raunata ta ba, na yadda gade na fasa ta, na gyara ta, ta ita na haɗa na saida ta.
Sarki, ka taɓa gamuwa da wani abin da ya firgita ka, ya baka tsoro a cikin daji daga lokacin da ka fara farauta zuwa yanzu?
Na san ƙwarai da gaske wannan, saboda zaki ya ridan ba so ɗaya ba.
La hawla wala quwwata illa billah. A wani daji ne wannan, sarki?
Amma bai kama ni ba. Shi Kainjin da nake ma magana.
Eh, Kainji za a iya samun zaki?
Ko gobe. Mun yi rikici da zaki zahiri akan wani gwanki da ya kashe. Mun zo mu kama, mun zo ga wannan gwankin mu yanka shi, zaki ya taso mu. Ya zo, Allah ba wai ban da tabbacin cewa ni ne zai kama, yayin da ya tunkulo da wasu ya tura mashi, wallahi sai da na waɗi. Ya yi ma wannan bugawai biyu, na zo na halba bindiga kawai ya wuce a shi. Ba wai na halba mu ne ni ma da niyan kashe shi.
Sarki, tun da kayi magana gwanki, an ce gwanki mai rangwangon, kuma an ce gwanki keta mahalba. Wace ɗabi'a ka sani ta gwanki?
To zaka iya, mutum zai iya faɗin dai abin da ya sani.
Eh, abin da dama ka sani ai.
Gwanki yana da abubuwa da dama, saboda gwanki yanzu ina a ce an kashe shi, ka dace kai ne, ka dora shi bisa kai ka tahi, kana tahiya har iccen da yake ci ko hakin da yake ci, idan kana ɗauke da shi a mataccen shi guntun kan zai iya jan kai kamo wannan iccen ya ɓaga.
La haula wala quwwata, yana macen, sarki?
Ko gobe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko gobe zai yi wannan.
Sarki, an taɓa haɗuwa da gwankin nan koko dai labarin shi ake ji?
Eh, ni dai bakin nan warauta na kashe guda 12.
Gwanki ban magana kayya.
Na kashe 12, ɓauna ne ban taɓa hali ba gaskiya.
To da zan zo na, akwai wani makaɗin komo ana ce mashi Musa Mijin Kuli, yana cewa wai shi in dai abin da ke burge shi, ko zaki ka kashe baka burge shi, wai sai in ka kashe gwanki. Amma ko mun taɓa yin hira da wani dattijan malami, yake ce man ita ɓauna kamar da ake cewa tana da shi'umanci, kayan ta kai ƙasa ne shi'umancin ta yake, amma in ka aika mata wuta, Allah ya sa ta kai ƙasa, to shikenan ta zama taka. Amma shi gwanki yakan yi kwankwamai.
Ita gaskiya ba ta da kwankwamai, iya kwankwamanta ga ɗaya yake, karama wadda bata taɓa haihuwa ba. Ka yi mata rauni ko da sama kake, in ta yarza ma miyau, to wannan miyan ko da tsiya ma ka sabko da kanka, saboda kaikayin da zai same ka. Kana da kaikayi, za ka riƙa yanka jikinka ma baka ganewa wajen kaikayi ko karara ya fi kararan nesa. Na san wannan, amma daga ba wannan ba gaskiya bauna ba ta da wani abun nan. Ko birga gaskiya muka santa, ni dai ban taba kashe ta ba, amma dai ban ga suna da ma wata birgar da suke sa mata ba. Sarki, gwanki baka isa ka kashe gwanki ba.
Birga ba.
Baka da birga, baka isa ba, kowa kake duniya ne.
Sarki, saboda lokaci kuma mutanen da yawa, ina ga yanzu a matsayinka na sarki, idan aka ce ka ba mahalaba shawara, wace shawara kake ganin zaka ba mahalaba na jihar na ƙasar Najeriya da sauran ƙasashen mu na ƙetare?
To bari in wara da jihata ko kuma da local government ɗina misali. Ina kira ga 'ya'yan mahorauta na local government ɗin Charanchi gaba ɗaya, kowa ya riƙe gaskiyar shi, ya sa tsoron Allah a zuciyar shi, saboda babu abin da ke gudana ciki sai ka sa gaskiya da tsoron Allah ciki. Ba lokaci za a duba ba, komin lokaci, lokaci kurewa yake yi misali, ko lokaci bai kure ma ba, to komi na karewa. Daga inda ba rayuwa komi ya kare, zaka iya mutuwa kuma zaka iya ban ma 'ya'yanka wani abu wanda mutane duniya za ta sani. Amma idan ka sa dangana a zuciyarka, ka bar ma Allah al'amarin shi, Allah ya ishe ka kuma shi zai ma komai. Ba wai wani abu ya kawo mu ga wannan abun ba, sai rashin tunani da ke rayuwarmu da kuma rashin tawakkalin shi ya kawo mu ga wannan abubuwan. Dan da za mu yi haƙuri da rayuwa, to komi za mu zauna lafiya lau insha Allah. Kuma ina kira ga dukkanmu, da mawarautan da wa'anda ba mawarautan ba, dan Allah dan Annabi, ƙasan mu dai ƙasan mu ce, kuma sai mun zauna lafiya ƙasan mu ta zauna lafiya. Sai mun taimaki kanmu wani zai taso ƙarƙashin mu ya koyi da abin da muka yi. Saboda haka muna kira ga mutanen mu da Allah a yi haƙuri mu taimaki kanmu mu zauna lafiya. Wannan hitinonin da wannan wadace wadace ba za su kai mu ga komi ba.
Ko na samu, ina ganin na toyewa na samu, to wannan samun ba zai man komi ba, saboda ai akwai wanda zai iya zuwa kuma a ƙarƙashi na ya taushe ni ya amshi wani abu. Saboda haka nema Allah godiya da zuwa ka ƙwarai da gaske, na ji daɗi sosai sosai, alhamdulillah.
Sarki, abu na kusan ƙarshe-ƙarshe, gashi na zo na iske ku gaje-gaje da nama. Yanzu wa'annan namun a iya ba da misalin cewa ana sayar da abu kaza da abu kaza da abu kaza?
Eh.
Misali, to ina misali?
Akwai ƙwarai da gaske, dan mu nan kasuwan mu nan wurin, akasarin dai namun mu nan bai wuce a ce zomo, gafiya, mage, kurege, makwarwa. To wani lokaci akan iya kawo, za a ga daga dai ma ana samu nan. Da zabi, ko zabi yau an kawo guda 10 bai da ma. A yanzu haka ma magana da muke, akwai guda 10 na taye daga abin nan, za a turo da su a mota, za a kawo su na, amma dai mota bata iso ba tukun har yanzu insha Allah, amma dai suna zuwa in Allah ya.
Jamilu Baushe suna na, ɗan autan malaba na garin Katsina. Idan yanzu ka laluba mu a Jamilun Kulu TV a YouTube, a TikTok, a Facebook, za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kamar da kuke gani, ga mu tare da sarkin bindiga na Caranci, kuma kun ji sarkin bindiga da ya koro bayani kuma ya yi nasihohi ga 'yan uwanmu mahalba. Sarki ya ce dai da za a yi, dai da za a kaɗa a raya dai, to 'ya'yan mahalba da wanda suka yi mahalibi haye su riƙe gaskiya, domin ita ce ke kai mutum ga gaci. Sarki, a ƙarshe kafin mu sallame ka, al'adar wannan shiri, duk wanda muka tattauna da shi, idan malibi ne muka roƙe shi ko maganin bindiga ko zarci ko tsaraka, idan ɗan tauri ne muka roƙe shi maganin ƙarfe saboda shige-shige. To ka sarki ne, abin ma har yayi yawa, har ma na rasa me zan roƙa, tunda ka san da inda aka ce sarki, ka san ba a wani bakin banza. An ce in ba a sha dare ba an sha rana. Kuma ka san uwayen gidanku malamai suna cewa wai likulli ila shawil ula harakatu, amma walakin azizu fir rijali sabatu. Wai a wajen ɗaukaka kowa na so a ce shi wani ne, amma in ka an ce wanan to ba banza ba. Da kaji an ce sarki, ko sarkin yan iska kaji an ce za ga ko yan iskanci. To sarki, yau da tun daga ni ga ka, ni dai bani cin naman mage, bani cin, akwai amana tsakanin da mage, shahararriyar amana. Saboda haka yau dai sarki, ban sani ba ko bindiga za ta bar kama ni, za a bani zarci kuma za a bani nama. Sarki, ka yi ban kwana da masu kallo, kuma a ƙarshe me zaka ce ma hakimin Taranti?
Alhamdulillah, ina godiya ƙwarai da gaske don ya bani goyon baya 100% akan al'amuran mu na farauta tsakani da Allah sosai ma kuwa. Saboda haka ina mai fatan alkhairi, Ubangiji ya zamnar da shi lafiya da jama'a shi lafiya, alfarman manzo Allah da alkur'ani ma. Allah shi mana jagora, ya sa mu wanye da duniya lafiya, ya sa mu gama lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sarki, muna godiya. Baushi na ƙasar Zamani, yau dai kaga gani cikin yan uwanka mahalba. Ni dai ina cewa a watan mahalba, amma ban taɓa kashe komi ba. Amma dai ka biyo mu sannan a hankali dan ganin yadda tattaunawa mu za ta ci gaba da gabata. Ga sarki dai ka gani shine lamba ta ɗaya. To kuma insha Allah sarki zai ba mu sauran mutane daga cikin mutanen shi a dan tattauna da su. Ba mu sani ba ko sarki zai ba da zarci a kawo maka Zamani, ko maganin bindiga sarki zai ba da, ko wani lakani zai warware ma. To za dai ka ji daga bakin sarki, amma ta bayan kyamara insha Allah. Sarki, muna godiya.